Africa TV3 haske leƙa gidan kowa.
Muna da wani kan layi ko?
Eh malam.
Marhaba.
Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Ya ake malam?
Wane ne?
Bashir ne Abdulrahman daga Sudan.
Ahlan wa sahlan.
Alhamdulillah malam.
Akwai tambaya?
Ai akwai tambaya malam akan riba akan bankuna suna kawo motoci.
Na'am?
Suna kawo motoci bankuna.
To na ji. Na'am.
Motoci suna kawo motoci akan riba ce ko halal ne ko haram.
Kamar ya suna kawo motoci, me suke da motocin?
Motocin sai a baka a ce wata kaza ka biya haka, wata kaza ka biya ka, sai su linka kuɗi.
Eh. Albai'u bit taqsid kenan ko?
Aiwa bai.
To.
Na gode.
Madalla. Sai wanda yake tambaya akan mota, bashin mota daga banki, Malam Bashir Sudan ke na abin da ya kira albai'u bit taqsid. Misali idan ana sayar da mota misali miliyan 1 kuɗi hannu, amma in bashi ne miliyan 1.5, wataƙila haka yake tambaya. Wannan ake kira bai'u bit taqsid. Malamai sun yi saɓani gaskiya akan wannan. Waɗansu daga cikin malamai sun halatta wannan domin suna cewa ba wai wani abu ka kai ba kuɗi ka bayar aka ƙara maka ba, kuma shi ɗan kasuwa wannan bashin da zai baka za ka riƙe masa jari. Wataƙila da cash ka biya shi miliyan 1 lokaci ɗaya, a cikin shekara guda da za ka biya shi a hankali a hankali ko shekara biyu, wataƙila da wannan miliyan 1 tanin nunku. Don haka waɗansu ke ganin babu laifi. Daga cikin masu wannan ra'ayi akwai Sheikh Abdullah bin Baz, Allah ji kansa da gafara, wanda suke ganin babu laifi a ziyada muqabilal abin nan idan bashi ne. Misali bashi zan baka kai, ba wai biyan bashi zan yi maka in ƙara maka ba, a'a kayana za ka karɓa ka riƙe mun jari na, saboda haka in ɗan ƙara maka wani abu akan. Waɗansu kuma suna ga wato bai kamata ba. So ala ayi hal, in mutum bai matsu ba kamata ya haƙura, da ma yuribuka ila ma la yuribuka. In kuma akwai matsuwa da larura to sai mutum ya ɗauki wancan ra'ayin, wallahu alam.
Africa TV3 haske leƙa gidan kowa.